Wani zalunta mu. Eh, mun san suna zalunta mu, amma a dai wannan ɓangaren duk wanda ya fito ce Turawa sun zalunce mu, to kai ka zalunce kan kai ma munafiki ne. Domin sun ba da dama, sun ba kowa dama, kyauta ne, ba a ce ka kawo kuɗi ba, ba a ce ka biya ko sisi ba kafin ka fara mining ɗin Pi, kyauta ne. Sakamakon wancan abin da ake zuwa ana muku talla na Pi, ana cewa ku zo ku sa, ka ba da ₦35,000 kafin ka fara. In ma wani ya ga kai gara gara ne, ya ganka wani yankan rake, sai ya ce mama ai za iya buɗe ka fara da ₦1 miliyan ko 100,000. Kaga 35,000, 30,000 so uku, so nawa kenan zaka biya zaka yi na miliyan 1 ko na 100,000? Kaga ya mai da kai yankan rake, kuɗin hannun shi zai koma. Ba wani abu da in dai da gaske ne mutum yana so ya taimake ka, ya ce ma ka je ka mining din Pi Network. Wancan abin da za ga wani ya ce ya samu kuɗi, ya haɗo kuɗaɗen mutane ne, ya zo yana nuna muku cewa ya kuɗin cuta ne, kuɗin wani yan so ya zo yana cewa ya samu kuɗi, kuɗin mutane ne. Na sa mun bincike, ba an ce office ɗin sai na Malaysia ba? So muna nan aini duk ba inda ban da mutane a Malaysia ma zan kawo muku labari in dai da gaske ne za mu gani. Duk wani tarkace da aka kawo sai a zo a kawo mutanen mu. So muni ban hana mutum bai ba, in ka za ka je kai, amma dai ka sani ka kwana da shiri, za su gudu. Alpha sun zo, an kawo Alpha, mutane sun je sun ciwo bashi sun gudu. Yanzu wani nan wani wallahi har yanzu wani a gidan yari saboda bashi ya je ciwo, ya je tura tura kuɗin. To irin wannan abin da ake kawo muku guduwa za su shine yasa muke cewa kar ka je ka sa kuɗin ka. Kai da ka zo daga farko farko za ka samu kuɗi, wanda ya zo daga baya baya ku da ku ne za a gudu da kuɗin ku. Kun gane? Ba na so ku yi ba ne ba, amma yana da kyau in gaya muku saboda ni mutane sai haƙƙi ne a kaina. Mutane suna tambaya na wannan abin kaza kaza, to zan ce mutum abu ne mai kyau ne? Dole zan gaya ma wannan abin kai fa za a gudu. So sai abu na biyu da nake so magana akan maganan a Bee Network. Pi Network magana shi ba ta karewa, kun gane? So Bee Network, kamar yadda ku sani, Bee Network bayan Pi Network da shekara ɗaya aka fara mining ɗinsa, sannan aka kawo Bee Network. Bee Network akalla yanzu mun kai shekara 4 muna mining ɗin Bee Network, ko shekara 4 ne ko shi ma ko shekara 5, tunda mun shiga 2025. So muna mining ɗin mene? Bee Network. Dan haka yanzu alƙawarin da suka ce za a yi launching ɗin motoci da jirgin ƙasa a cikin Manchester City da ke Ingila, to fa sun cika alƙawari. Amma testing suka ce za su fara testing 5 ga watan January 2025, an fara. Yauwa, kai ma za ka iya zuwa cikin Facebook, cikin Twitter account ɗinka, ka je ka rubuta Bee Network, za ga postin da yawa da suka yi da sauransu. Kamar yadda za ga bidiyo nan da hotuna duk da suka yi postin, so za ga na je na dudduba, na dan dube dube na. Dan haka mu da muka yi mining sun ce za su wayoyo kanmu, mainnet yana nan zuwa, wani ma'ana ranar launching za a sa ranar date da za a yi launching, a ba mu dama mu ma mu ci kasuwan mu. So dan haka duk wanda ya mining ɗin Bee Network ya ce alhamdulillah. Sannan kuma ka tabbatar da kayi KYC. Magana yau, ka tabbatar da kayi KYC. Wanda bai buɗe ba kuma kana so zaka buɗe, zaka iya zuwa ka je ka fara budewa. Wannan shine invitation code ɗina, Chizo 12. Ka je cikin Play Store ka rubuta Bee Network, za ka zo za su tambaye kan kuma kana son link ɗin ne ma za ka zuwa kan Facebook ɗina, ka je can wajen za ka samu. Amma ka sani mutane sun buɗe Facebook da sunana da yawa, da TikTok da komai ma da sunana da yawa. Ka tabbatar da ka san account ɗina. Account ta inda za ka gane account ɗina, za ka gana da followers da yawa, kuma bana tallan abun sa kuɗi. Duk wani abu da za a ce a sa kuɗi bana tallansa. Kun gane? Wannan shine a takaicen takaitawa. Sannan za ka buɗe Pi Network, ga invitation code ɗina nan, Chizo 12, eh, Chizo 1 Germany za ka rubuta, shine invitation code ɗina. Kana so ka buɗe Pi Network, lokaci bai kure ma ba, ko yanzu kake so za ka iya buɗe. Ka je cikin Play Store ka rubuta Pi Network, sai kai downloading. Za ka sa lambar wayarka da username, nickname kenan, sai kuma asalin sunanka shi ma za ka sa, sai shekarunka. Wannan shine a takaicen takaitawa. Dan haka ku share din wannan abin domin yan uwa su gani su amfana. Magana wannan a cutar da ta shigo sabuwa, mutane na da kyau ka mai da hankali. Wallahi mutane da dama sun samu matsaloli a wancan lokacin. Wannan abin da zai faru ya fi na wancan. Ba wa muna fata ba ne ba, abin da suka shirya ne mutanen nan bayan da za mu da su. Don haka sai mu dage da addu'a a matsayin mu na al'umma manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah mun gode ma da ya kai mu a cikin al'umma Annabi Muhammadu, kuma Allah ka kashe mu a cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, mu dage mu ta yi wa manzon Allah salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim bil alamina innaka Hamidum Majid. Amin share, amin liking da share saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kana so kai following ina, ka tafi Facebook ka je kai following ina, da kuma Telegram shi ma, dan ka dinga samun update na mining da sauransu, inda zaka samu kuɗi kamar ka dogara da.